Biyar ne ko shida?
Rana ta biyar.
A wannan yaƙi da ake tsakanin Iran, Isra'ila da Amurka, da kuma inda ya juya ramuwar gayya da ita Iran take a kan ƙasashe da biyar ko bakwai a yankin Gulf waɗanda ake suke cikin majalisar GCC, Gulf Cooperation Council. To yanzu ga mu a cikin wannan shiri. Al'ada na sani mutane suna nan sun yi zugun suna jira su ji wani irin guzuri muke da shi, kuma ka'ida irin ta aikin jarida, tunda muka somo wannan shiri ranar 30, ranar Litinin da ta wuce, da kin san da ke labari ne mai yaɗuwa ko mai haihuwa, abin da a media muke kira developing story, da mu da sabon yanayi wanda mai ake ciki, mu kalli abin kuma mu tattauna, kuma mu tabbatar da cewa ga guzurin da muka ɗauko masu je leƙabarta ki ga yawa mutane abin da kika riko, ni kuma in duba a cikin tunani irin nawa mu fasa bakin yadda al'umma za su tsaya su saurare mu. Ai alkali Halhalatul Kuza'i, na san kina sanin da labarin shi.
Haka.
A jiya da daddare ya kira ni a waya da cewa ke magana, ya ce alkali Halhalatul Kuza'i, na ce mai shari'a kana lafiya? Ya ce babu ba shi na lafiya. Ya ce abin da ya sa na kira ka, na kira ka ne in yi muku godiya ta musamman da addu'a, duba da yadda kuke ƙoƙarin fahimtar da mutane alƙiblar wannan yaƙi da irin dalilan da yasa ake yaƙi da manufofin masu yaƙi da burin masu yaƙi da kuma abin da masu mai da martani suke so su cimma burin su, wato Iran kenan. Ya ce mun yi godiya. Alƙali Halal Kusa ya ce sun yi godiya ƙwarai da gaske, ce ba ma ni ba, akwai kewa iri na waɗanda dan ba za ka iya jin su ba ko ka gan su, to su ma sukan bi sahun masu yi muku addu'a. Da ce to mun gode mai shari'a. To je na san shi kanshi mai shari'an da ya kira mu a jiya, na san yana nan ya kafa kunnuwa, wato ya buɗe kunnuwansa don jin wani abin da muke so mu faɗa yanzu ne tabbacin a cikin barista.
To masu sauraro, batutuwan da za mu duba shine aniya ta farko, mu ɗan tafi baya kaɗan mu kalli aniya ta farko da Amurka ta ɗaura a wannan yaƙi. Kamar yadda rahoto ke nunawa cewar a bayanan sirri da aka bankaɗo, asali Donald Trump abin da ya nufi shine cewar wannan yaƙi ba zai fice kwanaki 4, ta yi makura ya kai mako guda ba.
Daga lokacin da aka fara shi.
Saboda a cikin kalamansa shine strike Iran, eliminate Khamenei, topple the regime and change the government. Shikenan.
Kwarai. To abubuwa guda huɗu ne aka faɗa. Ya ce a kai wa Iraki hari, a kau da gwamnatin Ayatollah Ali Khamenei, a kau da shi kanshi daga duniya, a kau da gwamnatinsa, A sake wata sabuwa.
A kau da shi kansa a kau da gwamnatin, a sake wata sabuwa. To amma kuma daga baya a cikin kalamansa dai haila yau, shi Donald Trump ya faɗa a cikin gani da ya da manema labarai cewar yana ganin cewar wannan yaƙin zai yi ɗulin kaiwa makonni 4, watakila zuwa 6 kafin a karkare. To amma kuma wasu alamu da ake gani kamar wankin hula zai kai su dare dukkanin ɓangarorin, ɓangaren Amurkar da abokiyar ɗasa wata Isra'ila, wadda dan ita aka itifakin Amurka ta shiga wannan yaƙi, da kuma ita kanta Iran ɗin, za su kai ruwa rana kafin a kai ga cimma matsaya.
Kwarai da gaske.
To amma kuma abinda muke gani yanzu shine wani sauyi daga ƙasashen yamma dangane da irin makauniyar ƙawance da suka saba yi wa junansu akan manufofi makamantan wannan idan sun taso. Idan aka ce abu ya samu Amurka, nan da nan kake ganin Faransa da Burtaniya da sauran takwarorinsu na EU suna yin rige-rigen kawo ɗauki ga ƙawata su. Amma kuma wannan kuma karan sai ake ganin kamar shugabannin na ƙasashen yamma suna yin wani abu mai kama da wayo ya san naki.
Kwarai da gaske.
Me yasa?
Wato abubuwa ne suka samo asali tun daga lokacin da aka fara yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, kuma abu ne ya samo asali da irin goyon bayan da ƙasashe da yawa na Europe, musamman EU waɗanda suke cikin zawiyar European Union, yadda suka riƙa raka Amurka tun lokacin Biden ana ba Zelensky taimako a Ukraine da makamai da kuɗi, kuma abubuwa suka kai ga matsayin yaƙin ya yi dogon ɗulan da babu alamar daina shi cikin kankanin lokaci. Kuma na faɗa a cikin wannan shirin, masu bibiya ta sun yarda da ni, za su zama shaida. Ke kika tambaya kika ce tsawon wani lokaci yaƙin nan zai zo ƙarshe, na ce babu rana babu wata.
Saboda makasudin dalilin da yasa aka haddasa da sisar yaƙin, ita Amurka tana so ta cimma burinta na taɗe Rasha a matsayin ƙasa mai ƙarfi a duniya. Biden ya yi tunani, yana ganin cewa kasancewar Amurka ita kaɗai ce a yau a duniya take mulkin duniya a sakamakon rugujewar rusasshen Tarayyar Soviet, sai ya tunani yake ganin cewa don ya ƙara tabbatar da cewa ita kanta Rasha ɗin ta yanzu bata kai labari ba, to bara da wani mataki wanda za a daƙile gwamnatin Putin, a daina jin Rasha a map ɗin duniya, illa Amurka kaɗai ake kaɗa kugenta da gangata. To sai kuma ya lissafa ba daidai ba, wankin hula kamar da kika faɗa da ya kai Biden ɗin dare da kuma waɗanda suke goya wa Amurka baya daga cikin ƙasashe na European Union. Sai aka wayi gari lasafta lissafi ko kuma lasafta riba da asara, sai suka gane cewa asara suke. Kuma daga ƙarshe sai suka ga kiɗan da suke na tuntuɗa bukatun Amurka ne a duniya, musamman lokacin da Trump ya karɓi gwamnati a 20 ga watan Janairun shekara ta 2025. Yanzu shekara guda da wata ɗaya kenan ko wata 2 zan ce, in an shiga sabon wata na watan Maris ɗin da muke ciki a yanzu. Sai suka gane cewa Amurka tana da wata kisisi na ta dabara ta amfani da diplomasiya da waɗannan ƙasashe domin su cimma burinsu a maganar yaƙin da ake tsakanin ita Rasha da Ukraine. Sai suka nuna cewa to ai duk wata gudunmawa da bin yarima a sha kiɗa mun riga mun yi, amma daga ƙarshe mun gano ko sun gano cewa ribar babu ita daga ɓangaren European EU ɗin, European Union ɗin, saboda babu alama kamar kawai rakiya suke wa Amurka ta cimma burinta da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a daidai lokacin da Amurka ta faɗa cikin wani yanayi na tasko na gogayya da ƙasar Sin, wadda take ƙoƙarin karɓe kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. To idan aka riga aka duba yanzu ma waɗannan ƙasashe da kika lasafta, waɗanda da su suke raka Amurka a dukkan wani abu da ya faru a United Nations ne, in aka zauna da muka izina da abin da ya faru da a shekara ta 1991 zuwa 92, lokacin da Bush yana kan karagar mulki, an ga bijirowa da aka yi da yaƙi da ake da maganar yaƙin da aka yi na kogin Fasha wanda aka yi da Saddam Hussein. Kuma wannan abin ya kai ruwa ranar da su waɗannan ƙasashe da Birtaniya ɗin da Faransa suka haɗe kansu a ƙarƙashin auren mutum uku, abin da ake kira a diplomasiya troika diplomacy. Aka yi amfani da wannan damar aka yaƙi Saddam Hussein da sojoji na taron dangi kusan 32. Kuma abin takaici, ƙasashen Larabawa da ake ganin ya kamata su riƙa duban 'yan uwansu akan irin wannan matsala, lokacin da ake yaƙi da Saddam, irin su Saudi Arabia sun yi amfani da F-16 fighter jets, jiragen yaƙi, sun yaƙi Saddam da kansu. Ita kanta Jordan, lokacin King Hussein, marigayi King Hussein of Jordan, suka yi amfani da dama suka ba America da ƙasashe na taron dangi abin da ke nufi da dama ta yin amfani da sararin samaniya, abin da ake kira airspace. Duk aka yi irin wannan abubuwa. To amma yanzu tambayar da kike, dalilin da yasa yanzu suke nema su yi a koma baya, kamar yadda Keir Starmer ya faɗa a bayanin da yi, British Prime Minister, Prime Minister su na Birtaniya, yake cewa mu duk da muna goyon bayan abun, ba ta irin wannan sigar muke goyon baya ba, domin mun fahimci cewa America ta ɗauki mataki wanda ta saba da ka'idojin al'adun siyasa da kawance na diflomasiya wanda Birtaniya take gani a irin matsalolinta da take fuskantar ita ma. Kin san idan kika duba zaɓen da aka yi wanda aka kayar da jam'iyyar Conservative ta su Rishi Sunak, ai wannan din ma abin da ya kawo jam'iyyar Labour Party ta kafa gwamnati shine ita ma matsalolin tattalin arzikin ƙasa na mulkin su 'yan Conservative masu ra'ayin riƙau da su Rishi Sunak suka yi wa Birtaniya ya jefa Birtaniya cikin tasko. To su da suka fada cikin tasko na tunanin ya za su ɗau matakin murmuriya daga raɗaɗin tattalin arzikin ƙasa da gwamnatin masu ra'ayin riƙau ta Rishi Sunak da sauran na baya suka jefa su, to ai dole ne su yi ƙoƙarin ganin gano hanyar da za su kuɓuta. To kuma wannan karan sai suke gani su mara wa Amurka irin yadda suke mara mata da dakaru da jiragen yaƙi da kuɗaɗe. Ai shi Keir Starmer wani abu yake duba a drawing board, ga shi rubuce garagara, yana kallon cewa a matsalolin da suke faruwa ga Birtaniya da dalilin da yasa aka zaɓi jam'iyyar Labour Party, in ya ce zai yi abin da aka yi kamar yadda shugabannin Birtaniya a ƙarƙashin jarida, a ƙarƙashin wato jam'iyyar Conservative suke yi, to za a koma ruwa, Birtaniya za ta faɗa cikin tasko, kuma zai fuskanci abin da ake kira backlash daga British MPs, waɗannan 'yan majalisu da ƙasar Birtaniya da suke a majalisar House of Commons. To sai ke ganin cewa gaskiyar magana duk ƙasa ta duniya tana da abin da ake kira strategic autonomy, wato tana da 'yancin tantance menene bukatunta mafi girman gaske waɗanda za ta sanya a gaba na ganin cewa ta ɗora kanta akan wata turba yadda za ta zauna da gindinta, harkokin mulki su kasance, tattalin arzikin ƙasa ya inganta kafin a shiga wata sabga ko hidimar da ba za ta ba su amfani ba. To in kika tsaya kika duba, za ki ga farga suka fara yi daga irin rakiyar watan da watan ya ƙeɓace yadda za su karɓi waɗannan abubuwa suna tafiya. To saboda haka ni ban yi mamaki ba. Dama kuma ita diplomasiyar duniya wani abu ne ko business ne wanda ya dora kan interest, akan buƙatar ƙasa. Kowace ƙasa tana da abin da ake kira strategic autonomy, tana da buƙatar ta ta musamman. Idan Keir Starmer na Birtaniya yana ganin cewa wannan abubuwa ne waɗanda idan rakiya ta yi rakiya, su ba da su za a ji daɗin al'amarin. Kuma duk wannan yaƙe-yaƙen da ake, idan aka zo batun magana gina ƙasa, za ki ga manyan kamfanoni na Amerika waɗanda suke manya-manyan multinational corporations su ake gwagwagwa wajen tayin waɗanne kamfanoni ne za su shigo su gina ƙasashen da yaƙi ya rusa. Musamman yanzu idan kika dubi ƙasashen nan na yankin Gulf wanda Iran take saka musu missile suke babu kai. Ai daga lokacin da aka gama yaƙi ya ruguza su suma, kuma dole ne a zo a yi batun magana abin nan da ake kira post-war reconstruction, tsari da ake bi ake gina ƙasa bayan yaƙi. To duk ƙarshe an ci yaƙi da ku za a yi kamar yadda su ƙasashen nan suka fahimta, za a basu da kuturin bawa. To za a wayi gari in an zo magana cin ganimar yaƙi bayan yaƙi wajen gina ƙasashe, musamman da yankin Gulf ɗin, Amerika ce za ta yi wuƙa, za ta yi ruwa, za ta yi tsaki, ta samu dalilin neman ta zama ita ce da wuƙa, ita ce da nama. To su kuma waɗannan ƙasashen waɗanda suka yi rakiyar ƙarshe a bar su a baya yadda babu wani amfani da rakiyar da suke za ta ba su. To wannan yana ɗaya daga cikin mataki da suka kalla a yanayin cimma bukatunsu. Don haka ba za su iya rakiya irin wanda suka yi a baya ba. Don yanzu ma by now da nake magana, da na sanin abin da suke yi akan yadda suka mara a Amurka baya tun daga lokacin Biden har gangarowar shi Donald Trump a maganar Ukraine ta Zelensky da kuma Putin na Rasha.
Ana shekawa ne ana ganin cewar ba lallai a samu ƙwaya ba a cikin gamin.
Eh, ƙwarai da
To amma kuma akwai abubuwa da dama wanda suke fayyace wasu tunane-tunane cewar tunda aka fara wannan yaƙin akwai kwalama da ake ganin cewar Isra'ila na da shi na ganin cewar an mutu halliman a cikin wannan tsarin ta ɓare kowa ya rasa. Ma'anar haka shine yadda ake ƙoƙarin yin mujazar da ita kanta Gabas ta Tsakiya, musamman yankin Gulf, zai rikice. Haɗa kutun gwilar kai hare-hare wanda a zahirin gaskiya akwai rahotanni da ke nuna cewar wasu hare-haren ba Iran ce take kaiwa Isra'il ba, Iran ce take kaiwa wasu daga cikin kadarori na waɗannan ƙasashe na Gabas ta Tsakiya. To in ba Iran ce take kai waɗannan hare-hare ba, wane ne ike kai su? Amurka ko Isra'ila? Ko kuma su ƙasashen ne suke kai wa kansu hari da kansu saboda su cimma wata buƙata? Zargi mai nauyi yana nuna cewar Isra'ila ita ce take kai wannan hari. Kuma zuwa yanzu, kamar yadda Iran ta fito ta barrantar da kanta daga waɗannan hare-haren, Isra'ila ita bata ce uffan ba. Kenan da walakin gora amiya.
Eh, to kin san dama wasu lokuta a irin wannan yanayi, ita Isra'ila babban burin ta guda ɗaya ne ta fuskar diplomasiya, kuma Amurka ta fi kowa sani dan tare suke komai. Idan muka koma batun notion na batun nan na Greater Israel, na yadda za a kafa ƙasar Isra'ila wadda za ta faɗaɗa a yankin Middle East, a Gabas da Tsakiya, da babu mai ƙarfin ikonta, nema suke su dawo da tunanin baya. Saboda lokacin da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, kamar yadda Maxim Gorky ke faɗa, wani masanin siyasar duniya, yake cewa an kafa ta ne, makasudin kafa ta don ta kasance garkuwa, garkuwar da za ta zama sai yadda ta so ta yi a yankin Gabas ta Tsakiya, ta zama katanga wadda za ta zama ta yi kikikaka a cikin ƙoƙarin ganin cewa duk abokan Amurka, abokan gabar kai ita Iran a yankin Gabas ta Tsakiya, ba su sami yadda suke so ba. Da kuma Abokan gabar Isra'ila.
abokan gabar Isra'ila dai.
To idan kika riga kika duba, za ki ga ita Isra'ila abin da take so ta ya zama to babu wani wanda yake da iko. Abubuwan da ƙasashen Larabawa ake ta faɗa kenan tun baya, sun ƙi su gane menene makomarsu, su gane me za su ɗauka su taimaki kansu. Kin ga anan magana Jamal Abdel Nasir a Masar da yi a shekara ta 1956 ta tabbata. Ƙoƙarin Gaddafi da yi a shekara ta 1969 lokacin da ya kakkaɓe daular Sarki Idris, duk ya kawo magana. Illa iyaka dama abin da aka gudan musu kenan, sun yi nisa a cikin tunanin bacewa, sun kasa gane cewa tafiyar tasu ba tafiya ɗaukar suke, tafiya ce ake yin ta a baibai, babu alƙibla, babu makoma, ba hanyar da za a cimma buri. Kin ga idan aka tsaya aka duba, za a ga wannan babban al'amari ne, kuma Isra'ila za ta iya yin haka nan.
Saboda in ta yi haka din, wani abu ne wanda zai iya bada dama, ita ma za ta so a ce ai su ƙarfin da waɗannan ƙasashe na Larabawa suke da shi, su ba za su iya kaiwa kansu hari. Babu dama a ce su lalata dukiyoyinsu, babu dama a ce sun yi wani abu da za su lalata guraren su na amfani, ko kuma a kai harin da civilian targets ma da guraren da ake kaiwa na farar hula, a ce an samu casualties ɗin da ake ganin ba a so a samu wajen zubar da jini. Saboda haka in Isra'ila ta yi wannan, ita ce za ta aikata wannan ɗin.
To amma ka san misali, idan su ƙasashe na Gulf ba su da ƙarfin tasiri na ɓangaren mallakar makami ko wani abu makamancin haka, akwai abin da suke da shi watakila wanda la'alla zai iya tsonewa Isra'ila idanu. Na farko, ƙasashen nan na Gulf suna da ɗimbin arziki na man fetur.
Sosai kuwa.
Kuma arzikin man fetur ɗin da suke da shi ya kai jallin da ko menene za a iya damawa da su a fage na murza zaren tattalin arziki a duniya. Ko shakka babu, wannan ka iya zama wani abu da zai shige wa Isra'ila gaba. Sannan abu na biyu shine cewar a tsakanin 'yan shekarun da basu fice 40 kawo yanzu ba, Gabas ta Tsakiya ta samu damar da ta gina kanta a matsayin wata daula jimlatar wadda take nutso a cikin harkar abin da ya shafi karɓar baƙi, samar da zaman lafiya, yanayin rayuwa mai kyau. Domin ƙididdiga na alƙaluma na nuni da cewar ko su kansu Turawa na yamma, 'ya'yansu na kwaranyowa Gabas ta Tsakiya domin su sauya wa kansu muhalli saboda abubuwan da suke faruwa na tashe-tashen hankula da sauransu. To Isra'ila na ganin cewar wannan ba tsari bane wanda za ta bar shi ya ɗore. Yanzu hare-haren nan da ake kaiwa, ana ganin inda ake samun outflow, Buƙatar ficewa daga ƙasashen Gabas ta Tsakiya.
Kwararowa.
Kuma su waye suke ficewa? Baƙi wanda asalin su ba 'yan nan bane, su ne suke ficewa. Kenan Turawa ne suke komawa inda suka fi wayo. Kaga haka na nufin kenan wannan zai karya yaƙini da mutane da suka samu na cewar Gabas ta Tsakiya safe haven ne.
Wani gurin tsira ne.
Wani gurin tsira ne. Za ka yi rayuwa da iyalinka lafiya, ‘ya'yanka za su taso cikin tarbiyya, kuma babu matsala ta matsin haraji kamar yadda ƙasashen Turai suke fama da shi. Kaga kenan waɗannan na iya kasancewa dalili.
To yadda kuma ya kamata a duba irin abubuwan da suke faruwa da ake zargin Isra'ila. Tabbas akwai inda suke da hannu, amma in aka duba a gwada bai na ramo gayya, Iran tana da rawa da take takawa, saboda ita ma a yanzu magana da ake, tana nan tana amfani da makamanta masu linzami wajen alkawarin da take so ta cika. Ita babban preoccupation ɗinta ko kuma tunaninta da niyyarta shine dukiyar nan ta Amurka ta kadarorinsu. Yanzu abin da Iran ta sa a gaba, so take ta lalata su gaba ki ɗaya. Tunda in kika duba za ki ga na ga wani news ba a lokacin da muke wannan a gidan talabijin na Al Jazeera cewa Iran ta yi alkawarin cewa duk yadda za ta yi ta ga ta lallasa Amerika da Isra'ila a wannan yaƙi. Su yanzu ma ba su ma shirya ba. Na ga ba din yanzu na karanta saman kanmu lokacin da nake duba a yanzu. Kuma babban burin Iran na ta lalata dukiyoyin Amurka a duniya magana ce ta da take da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa. Duk wannan hakilan da ake ai sai da dukiyar ma zaka da iko. Shi ne dalilin tunanin lalata kadarorin Amurka da ke yankin Gabas Tsakiya, a fasa a rasa, kowa ya rasa. Ba abin da ya shafi Iran, ba abin da zai taɓa Iran ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Iran tana da ƙarfi na arziki, tana da ɗanyen man fetur mai yawa a duniya, tana cikin ƙasashe guda biyar wanda a yanzu ma daga nan zuwa shekaru masu yawan gaske ko ba su haƙo mai ba suna da mai a jibge a ƙarƙashin ƙasa, a ƙarƙashin rumbun ajiya nan da ake kira strategic oil reserves. Tana cikin ƙasashe guda biyar. To idan aka riga aka duba hikimar gwamnatin musulunci ta Iran akan lalata dukiyoyin Amurka, abu ne wanda ya kamata a fahimce shi a doron buƙatar guda ɗaya. In yau Amurka tana tinkahon cewa dukiyar da take da shi a Middle East, wanda kusan tana ganin cewa yana ɗaya daga cikin ƙashin bayan tallabar tafiyar tattalin arzikin ƙasar, to bari mu lalata dukiyar mu ga mai takama da kadara ya zai yi. Daga lokacin da aka ce an gama da dukiyar Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya, to daga lokacin da Amurka za ta fuskanci rasa kambu da zoben iko na duniya da ya ba ta damar bakin magana, da ya ba ta damar duk wani interventionist policy, tsarin kutse a cikin tafiyar ƙasashe na duniya. Daga lokacin da Amurka ta rasa wannan girma na tattalin arzikin ƙasa da girman iko na ƙasa mai ƙarfi, to daga lokacin da an daina jin bakin ta a duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake tashin hankalin Amurka, yana ɗaya daga cikin fikirar da mahukuntan Iran suka kalla. Kuma idan aka riga aka duba ita kanta Amurka din ba.
Ba za ta so a ce duk gurare masu muhimmanci na tattalin arzikin ƙasar Isra'ila tana kaiwa gurin hari, saboda da me za su jingina, duba da dama amfanin kasancewa tabbatar da ikon sa Gabas ta Tsakiya idan suka suna da tasiri ne a waɗannan ƙasashe na yankin Gulf masu arziki.
To amma
Ko da za su yi su Isra'ila wani abu ne na gwaji, bari mu yi a matsayin ban tsoro mai confusion ɗin duniya. Kin sani Yahudanci wani abu ne mai wahalar gane a ƙwarai da gaske, sai ka gane, ka yi zuzzurfan bincike za ka gane menene alƙiblar Yahudi. To wannan wasu abubuwa ne da suke nuna cewa sun gwada abin da aka yi a Saudi Arabia da harin da aka kai a matatan mana ta Aramco ko. Idan kika duba za ki ga daga baya bayanan sirri suka bayyana, ana ma zargin ita Iran ta janye kanta, ta ce ba ta duba, amma wannan ba yana nufin ba ne cewa ana samun tsagaita aika wannan makamai kare dangi.
Kowane musulmi yana tare da tunanin sirri a zuciyarsa, tunanin kasancewa gaban ɗakin Ka'aba da ƙudurin gudanar da aikin hajji. Ta haka a Taj Bank mun yi imanin sanya natsuwa a zuciyarka ba tare da matsalar kuɗi ba. Taj Bank haɗin gwiwa da hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa tsarin asusun
Muna kan muna kan wannan shafin.
No.
Ba ma kai ko?
Eh, bai yi ba.
Wannan na arewa ne yake?
Eh, na arewa ne yake.
Da kaɗan kaɗan ka kuma jure da ganin tabbatar burinka, ko da kana tunanin shekara mai zuwa ko kuma wani lokaci nan gaba, to hanyar ka ta zuwa Maka
Wani yaro jiya a gida a can mun je cewa ɗan ƙarami sun taho da babarsa, ya ce tsaya umma, ta ce a kaɗai da mu muna tsaye. To shi ba sani na yi sai wannan mutumin mai shuɗiyar riga ƙasa ƙasa, na gan shi da wata mata a waya suna magana. Kai, wannan ga yana abin da yanar gizo. Na ce a ina? Ya ce ni a waya na gansa da wata mata.
Ana fita ko?
A haba.
Ina ji tana tambayar ta ko tana cewa.
Eh, okay.
Alhamdulillah, Allah ya sake kawo mu muna masu rai da kuma ƙoshin lafiya kaiwa ga wannan lokaci na zagayewa azumin watan Ramadan. Tsadaddan lokaci wanda kowa da kowa cikin iyalai ke kasancewa cikin murna, farin ciki da kuma annashuwa. Da fatan samun dacewa da rahamar Allah da kuma gafararsa da kuma samun 'yantuwa daga wuta a wannan lokaci. Muna fatan Allah ya ba mu dacewa. Kana kuma kun san a irin wannan lokaci ne iyalai ke kasancewa cikin matuƙar farin ciki saboda kasancewa cikin haɗaka a lokutan cin abinci na buɗe baki da kuma sahur. A yau za mu tattauna akan irin abubuwan da kuke buƙata domin taimakawa garkuwar jikinku ta hanyar cimaka don kasancewa cikin ƙoshin lafiya da kuma annashuwa yayin wannan lokaci na ibadar azumi. A lokutan sahur kuna buƙatar abinci wanda yake lafiyayye, kasancewar iyayen gida na ɓata hankalin wajen ƙare basirarsu ta girke-girke wanda za su gamsar da iyalai. To amma duk da haka kuna buƙatar ku ci abinci wanda yake cike da sinadarai da za su taimaka wa garkuwar jikin musamman
Israeli US.
Ana striking regional United States assets
amfani da nau'ikan wanda suka
Great man.
That talks about clearly.
Yes.
But
A lokutan sahur kuna buƙatar girke irin na al'adunku wanda za su ba ku gamsuwa, kamar nau'ikan tuwo, fate, shinkafa da sauran dafe-dafe.
Okay.
Kuma kun san musamman a lokacin yin sahur, lokacin ne da kicin yake kasancewa cikin hada-hada tun kafin fitowar rana. Idanuwa sun yi nauyi, gari bai gama wayewa ba, magana can ƙasa-ƙasa saboda duhuwar dare. Girka abinci wanda zai gamsar da iyalai masu shekaru ko kuma yara yana da matuƙar muhimmanci domin ya taimakawa masu yin azumi kasancewa cikin karsashi a dukkanin wuni. Dafa irin abin da jiki yake buƙata a kowane wuni shine babban burin kowane iyali. Activa Vegetable Oil.
Ana cewa wai wannan ɗin is low.
Domin yin amfanin girke na yau da kullum.
Laifin za mu katse Laifin za mu katse
Eh?
Don amfanin tsadaddan lokaci irin wannan na girkin azumi. Activa Vegetable Oil.